Salamu alaikum masu kallon, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Matasa a 360.
A 360.
Ni dai sunana bai canja ba. Sunana Aminu M. Awal.
To duk da ni ma nawa bai canza ba, ko kuma ya canza ne ma?
A'a, ba na ji kaman Matala ce miki Hansai ba ɗazu?
Kar ka sake, kar ka sake ka faɗa.
To, a cikin shirin Matasa a 360 na wannan lokacin har yanzu muna shirye-shiryenmu na da, wato waiwaye ko?
Hafsat Usman. Ƙwarai da gaske.
Adon tafiya.
Don mu ƙara fahimtar da masu kallon mu kuma sake tunatar da su saƙonnin da muke ɗauke da su a shirye-shiryenmu da suka gabata.
To yanzu sai ki gaya musu me za su kalla.
A'a, abin haka ne?
Eh mana.
To Allah dai ya albarkaci matasa da dama da baiwa da kuma suke amfani da shi wajen ganin sun taimaka ma kansu da kuma ma al'ummansu. A shirinmu na wannan makon kuma za mu yi waiwaye ne musamman mu ga irin baiwar da waɗannan matasan suke da shi da kuma yadda muka tattauna da su.
Yanzu za mu kalli matasa wanda Allah ya ba su baiwa suka iya sarrafa hannayensu da kuma ƙwaƙwalwarsu domin
Tallafa ma kansu da kuma al'umma gabaki ɗaya.
to sai su biyo mu cikin shirin don ganin wa'inne matasa ne, don ba zan faɗi ko su waye ba.
To masu kallon mu, a ci gaba da kasancewa da mu.
Don kin san watakila ina cikinsu.
Sunana Abdulrahman Aliyu Musa. An haife ni 1992. Na fara primary school 1997. Na gama primary school 2003. Na tafi secondary school a 2003 zuwa 2009.
Sunana Bashar Aliyu. An haife ni a jihar Sokoto, shiyar Runjin Sambo. Kuma cikin ikon Allah, tun ina firamare na tsinci kaina a cikin wannan harka ta zane-zanen motoci. Daga nan ne kuma har zuwa dai sakandare ina wannan harkar.
Sunana Chef Alpha Daniel, but za ki iya kira na Jeff the Chef. An haife ni a Kakuri, Kaduna South, Kaduna State. Na yi makaranta a Excel Universal College. Na koma secondary school a Government Secondary School Fadan Kaje. And after secondary school na I teach for about a year.
Suna Jibrin Aliyu, wanda aka fi sani suna Alhaji Yan Gida. Ni garin Angon Liman nake, cikin garin Lafiya.
Sunana Hajiya Halima Yusuf. Na taso, an haife ni a Kano. Na taso a Kano da kuma Lagos. Yawanci dai girma na Lagos ne tukunna kafin muka dawo Kano kuma. Na ƙarasa karatuna, na yi BUK, na yi kuma Kano Management Polytechnic. Na kai level na HND, marketing na studying. So it's a professional course. Then sai kuma in between dai na yi aure da yara duka.
Gaskiya ni yanzu ban san lokacin da na fara zane ba. Tun ina ƙarami na fara zane. Amma lokacin da na fara tsintar kaina a cikin zane irin wannan, gaskiya ba a daɗe ba. Saboda gaskiya ba a kai irin shekara, ba za a kai shekara 5 ba gaskiya. Ina yin sa haka dai, zanen dai ina yin shi haka dai a gida haka dai. Ina yin kamar hoto na mutane da sauransu. To daga baya na fara wannan zanen frame ɗin har na zo ina yin wani frame wanda nake ƙirƙirar frame ɗin da kaina. Daga ƙarshe haka dai ina sayar da su haka dai a kan irin farashi mai sauƙi haka sosai. To ina sayar da su haka. Daga ƙarshe kuma da abun ya yi nisa sosai sai na ga to ai tun da dai akwai frame na zamani, ya kamata shi ma in kawo shi in gwada shi da zanen mu gani. To ina gwada shi da zanen sai na ga yayi kyau kuma mutane suna so.
Wannan zanen motocin na fara shi ne ba wai don na ga wani yana yi ba, kuma ba na koya ba ne. Baiwa ce kawai daga Allah. Eh, kawai a cikin ƙwaƙwalwata ne nake ƙirƙirar mota kuma na zana ta ko kuma na yi ta, wato na yi modeling ɗinta. Cikin ikon Allah kuma ba tare da na ƙirƙira ba, da na aje fefa a gabana nakan zana mota ba tare da sai na ƙirƙira ta ba.
Kuma ta fito mota da an gane ta kuma za a ce lallai ta yi kyau sosai.
I joined into the makarantar girki. Na yi wata ɗaya kamin na haɗu da wani bature. So shi ya sa ni ya buɗe mun hanyar sosai a girki. Sannan ni da ɗan uwana mun fara dahuwa, muna kai banks, Airtel, Ecobank, Intercontinental Bank, Oceanic Bank. Mun zo muna sayar musu da abinci, sai gradually wata customer ta sa mai mata dahuwan buki. So da muka yi mata dahuwan buki, sai muka bar dahuwa zuwa banks, mun fara dahuwa a occasion, muka zama event planners. So muna dahuwa in beach, in babban quantity. So sai 2010 mun deciding da cewa okay, ya kamata fa mu nema wai su da they can, za su iya su yi dahuwa kamar mu. So that za mu iya muna nan away amma su suna dahuwa kuma suna ba da testing yadda mu muke ba da. So shine muka ce to bari mu buɗe makarantar dahuwa.
Farkon aikina na fara aikin tuƙa igiyan guga. Ga aikin igiyan guga na dawo na koya aikin ƙira. Ga aikin ƙira kuma na dawo kuma na sai da kayan provision. Ga da wannan kuma na sake kuma na dawo, Allah bai sa kuma ina da wani hali ba, sai kuma na haƙura. Sai wani yaya na ɗauke ni ya ce mini in zo in koya aikin walda. To da ya zo ya kawo ni na fara koya aikin walda. Ba nan dai naka fara aikin ba, akwai dai inda na fara a bayan gefen masallacin Idi ne. To na kai shekara 10 ina koya aikin walda. To sai kuma ga da baya kuma da an tashe mu a can garejin, sai na ce ma wani ɗan uwa ba zan dawo nan in zauna tare da shi akan ci gaba da aiki. Sai shi kuma bai ƙi ba, sai ya amince mini akan in zo. Ya amince mini na zo, to sai kuma ina ci gaba zuwa nan. Muna aiki tare da shi.
To na dai fara sana'ar yin beads ne dai yanzu nake yi sosai. Amma na fara da abubuwa ƙanana. Na fara da abubuwa ƙanana kamar su da ina ɗan saye da siyarwa haka na kaya da me, sannan kuma na zo na fara yin makeup. Ina kwalliya ma amare da ƙawayena. So na dai fara da ƙawayena ne, sai wata ƙawata ta ce, "Me yasa ba za ki daɗa koya ba har ki zo kina yin shi a sana'a, kina cajan mutane?" To da haka dai na fara. Na je na ɗan kokkoya, da yake ina yawan ɗan tafiya, na yi wasu courses a Ingila, na dawo na yi wasu a Lagos. Haka dai har na kai ga matsayin ina yi ko'ina. Amare da kuma irin iyaye amare duka haka muna yi. So daga makeup ɗin ne sai ya fara ga sai in ga mata suna saka sarƙa da bai je da kayansu ba. To haka da haka dai na fara ni ina yin nawa. Da yake kaman idan ko na siya ne ready made sai ki ga na ɗan ƙara wani abu a kai ko bai gamshe ni ba ko in rage. To da haka da haka sai na fara, sai ka ji mutane suna tambaya na, "A'a, da Allah ina kika siya wannan?" Sai in ce ni na yi shi. To na ɗan fara da kaina, sai kuma da haka a hankali da na ga ana yawan tambaya sai na je makarantar koyo a Lagos. So shine na koya, na ƙware, na kai level da har ina yi da kaina, har ina koyarwa mutane suna yi.
A yanzu a nasara ta zane dai zan iya cewa na samu nasara, tunda har yanzu ina iya ɗaukar nauyin kaina na harkar yau da kullum, da kuma ƙannena dai su ma suna ɗan amfanuwa da wannan zanen.
Gaskiya akwai success da yawa. Don muna da student a, in fact kusan kowanne babban eatery a Kaduna muna da student. Kuma one of our, wata student namu ta ci Miss Pipette a Mr. Biggs not long ago. So kuma muna zuwa NYSC camp.
To a NYSC camp za ki gan corper suna zuwa, har wai su sabagen daɗin suna zo su wanke kwanon su a samu su abinci.
Ina kira ga matasa da su riƙa ƙwazo wurin ganin cewa baiwar da Allah ya ba su sun samu wato ainihin ganin cewa sun samu damar cin nasara akan wannan baiwar da Allah ya ba su. Su kuma al'umma su kasance masu ƙarfafawa mutanen da ke da baiwa wurin ganin cewa sun samu ci gaba domin har su ci gaban su ne.
To alfahari yake ne da matasa, awa Allah awa annabi, mu haɗu ga baki ɗaya mu dukan mu zama iri ɗaya. Kowa ya yi ƙoƙari ya nema abin zai yi. Bayan kowa ya nema abin zai yi, kuma idan kuma ana so magana gaskiya ne, gwamnati ya kamata gwamnati kuma ta yi ƙoƙari kuma ta taimaka ma matasa. Akwai wayanda sun gama makaranta har yanzu ba iya nema musu aiki ba. Akwai wayanda kuma su kuma suna da buƙatar su yi aikin. Mutum ba zai iya ɗauke ka a kan saboda Allah wani zai ce sai ka nemi kuɗi ka miƙa mishi. To kaga ko wannan ba tsari ba ne.
To zan yi shawarci matasa cewar su koyi sana'a. Aikin hannu ba wai sai ka je ka nemi aikin gwamnati ba ko wani babban ƙawataccen farm. Amma in ka iya aikin hannu da kaɗan da kaɗan har za ka zo ka zama babba. Kuma a koyi patience, shine haƙuri da kuma ɗan dangana da rashin kwaɗayi. In ka sa kwaɗayi na babban kwaɗayi a gabanka, to ba za ka samu abin da kake so ba. Don me ake so? Ci gaba. Abin da zai ta ci gaba, kai ta ci gaba, kai ta tafiya har ka zo ka tsinci kanka a babban wuri.
Ina shawartar matasa su riƙe sana'ar hannu. Don sana'ar hannu tana da matuƙar amfani. Saboda lallai za ka iya dogara da kanka ma da wani ma naka. To shawarar da zan ba matasa kenan.
To masu kallon mu, kun ga fasihan ko kuma in ce matasan da Allah ya ma baiwa na ƙirƙira na hannu domin
su tallafa ma kansu da kuma
da kuma al'umma baki ɗaya. To yanzu kuma
Ba a nan kuma muka tsaya ba, yanzu kuma za mu ɗora da wani fanni da matasa ma suka yi fice kuma Allah ya ba su baiwa a wannan fanni.
Inda kika fi kauri, wato fannin waƙa.
Inda ka fi kauri. To masu kallon mu, ku biyo mu mu ga kuma wani irin fasaha mawaƙan mu suke da shi.
Da farko dai sunana Amina Adam Ibrahim, wanda aka fi sani da Amina Jos. Ni a Plateau aka haife ni, kuma a can na yi karatuna, kuma a can na girma kafin na zo Kano.
Sunana Sadiq Idris, amma an fi sani da Sadiq Yawuri. Ni mutumin Yawuri ne. Na yi primary school ina a Yawuri, wajen Model Primary School. Na yi secondary school ina a Yawuri ma, a Bauchi Secondary School. Sannan I did my diploma a Cobas, College of Basic and Advanced Studies, same Yawuri. So daga nan dai na fara harka ta fina-finan Hausa. Daga nan kuma na yi jumping into harkan waƙe-waƙe da sauransu dai.
Sunana Binta Labaran, wacce aka fi sani da Fati Nijar, kuma ni 'yan Nijar ce, a Maraɗi aka haife ni, a nan na girma, a nan na yi wayo, na yi karatu Alƙur'ani mai girma. Wannan shine takaitaccen tarihi na. Na fara waƙa a shekara ta 2004, kuma salon waƙoƙi na gaskiya ba salo ɗaya ba ne, sukan shafi kowane ɓangare. Ina yin na gargajiya, ina yin na zamani, kuma ina yin faɗakarwa, ina yin na aure, ina yin na siyasa, ina yin tallace-tallace da sauransu. Kuma alhamdulillahi saƙonnin da muke isarwa suna isa kuma ana amfana da su.
Alhamdulillah dai da farko abin da ya ban sha'awa a harkar waƙa shine ni ba wai waƙa na fara yi ba, kuma ba shi nake sha'awa ba. Fim nake sha'awa tun farko, kuma sai na ga dai ba yadda zan yi. Akwai wani lokaci da muka yi wani fim a Jos, sai aka kai fim ɗin zuwa gurin editing, sai na je. Da na je sai na sami shi wanda ya koya min waƙa a gurin, sai ya ce mini na iya waƙa, in ce mishi ni ban iya waƙa ba. Sai ce to ina sha'awa, sai in ce mishi eh to ina sha'awa, Amma ban iya ba, sai ce to zai koya min. Na ce mishi to ba komai, shine ya fara koya min waƙa.
Ni waƙa nakan wato bai wanda Allah ya mani, akwai wanda shi yanzu ana hayaniya a wuri za ga ya ɗau takarda kuma zai ta rubutu kuma zai rubuta waƙarsa. Amma gaskiya ni mafi akasari na fi son ji wuri shiru. In na ji wuri shiru, to yanzu zan tsaya sai ƙwaƙwalwata ta dinga ƙwaƙulo min tun daga karin har in zo in dasa baitukan da nake so in dasa, in tabbatar sun yi. Sai dai ina da abokin da na yarda da shi sosai a harkan waƙoƙi. Wani zubin in na rubuta na tabbatar ya ginu, to amma shi wannan nakan ba shi shaidan cewar in ya ce mun tayi kawai na aminta.
Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, Aisha yangaye Aisha ye. Aisha, Aisha, Aisha yangaye Aisha ye. Aisha, Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha.
Akwai saƙonnin da nake son in isar, ba zan iya isar da su ba. Idan zan iya isar da su kamar haka in faɗa mutum zai ga kamar rainin hankali ne, amma zan iya sa shi a waƙa cikin hikima in kai saƙon waɗanda nake son su ji za su ji kuma za su fahimta. Amma idan zan zo in yi mutum gatsau in ce masa kazan, zai ga kamar na masa rainin hankali ne. To abu na biyu kuma da ya bani sha'awa akan harkan waƙe-waƙe, gaskiya harkan waƙa yanda mutane suke cewa wai waƙa kan ba wahala ba hikima da sauransu. To ni lokacin farko kafin in fara harkan ganin ne kamar harkan is very simple. Sai da na shigo cikin harkan sai na fuskanci ashe harkar ba haka take ba. Idan Allah ya baka basiran nan ba, to duk yadda ake ganin wai ciwon harkar ba ta wai harkar da sauƙi take. In dai baka da wannan fasahan baka da basiran, to ba za ka iya ta ba.
Sanni da ke akwai alƙawari a cikin mata da ke nake alfahari. Idan kin bar ni zani afka hadari, burina mai sona mai zaman sunna.
Ita waƙa gaskiyar magana dai tana da tasiri musamman ma a yanzu. Saboda ina kamar waƙa idan ka isar da saƙo a ɓangaren waƙa ya fi isa. Maimakon ka zo ka ta ayi kaza ayi kaza, to sai muke ganin kamar saƙo a ɓangaren waƙa yana da tasiri sosai. Kuma alhamdulillah waƙoƙinmu suna tasiri a guraren matasa, musamman ma matasa gaskiya. Tunda mu mun fi ne akan abin da ya shafi matasa, kan zaman banza, kan sana'u da sauransu, akan shaye-shaye da sauransu. Da kuma alhamdulillah muna cin nasara akan haka. Ni ba ni da ilimi dai sosai akan waƙoƙin yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan zan yi waƙar yabo gaskiya rubuta ma ake, amma irin waƙoƙi da suka shafi soyayya haka irin wannan ni nake rubuta. Wasu lokuta ma ba rubuta ake ba, kawai sai dai ka je ka shiga studio kawai kai a haka da ka.
Sanka ne ya biya biya mamayan ruhi, ni sanka ne ya biya biya mamayan ruhi, kamshin ka ne ya biya biya bibbinin fashi, kamshin ka ne ya biya biya bibbinin fashi.
Nasarori gaskiya na samu nasarori da dama, saboda a cikin wannan sana'a da na fara a cikinta ne na zama ni ne ma'aji na ƙungiyar mawaƙa ƙasa reshen jihar Kaduna wanda ake kira National Lyrics and Singers Union. Ni ne na zama ma'ajinta, na zama kuma ni ne ciyaman. Duk ɗan wasan da zai zo garin Kaduna ya zo ya halarci gidan wasa na gargajiya na Museum, to ni ne ciyaman ɗin da zai yi magana da ni a daidaita kafin ya zo. Na riƙe wannan. Sa'annan ni ne kuma ciyaman na kai mutum kafafen yaɗa labarai. In za a kai ka kafafen yaɗa labarai, to ni ne ciyaman ɗin da sai na yadda kuma an tafi da ni na kai ka kafin a karɓe ka. Sa'annan ina cikin kuma emergency committee a kan wannan. Sannan alhamdulillahi a ɓangaren waƙoƙin nan na karɓi lamban yabo guda uku.
A zanto tsarin waƙa na ya huzu nake yi da kafa ko kire nake wa bebi na Adam Zango na gefe na bebi riƙe na amana ya tsana ke zai nuna a cikin taron mata gata ita kaɗai nake yi wa waƙa ta mai kyan fuska da halikata ilimin tana amfanar ta. Karki guje ni, karki guje ni, karki guje ni baby.
Cap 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 cap. Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, Aisha yangaye Aisha ye. Aisha, Aisha, Aisha yangaye Aisha ye. Aisha, Aisha, kar ki kashe ni da raina. Aisha, Aisha, kar ki kashe ni da raina.
To alhamdulillah, na samu nasarori bila adadin. Saboda idan kuka duba, akwai gurin da ya kamata ka shiga, akwai gurin da bai kamata ka shiga ba. To amma idan kana irin wannan harkar, za ka sami nasarori masu yawa, sai kiga inda baki isa ki kai ba, sai kiga kin je kin shiga. Saboda harkar ki da kike yi, abubuwan da baka isa ka same su ba, sai kiga ka same su. Shine nasarar da na samu a harkar waƙa. Kuma ni burina ba na so ma ni na kai shekara 5 in Allah ya yarda. Ina so kafin shekara 5 Allah ya baka miji kai aure. Amma burina na in zama wata, to ina so a ce duk duniya kafin nan da shekara 2 an san wace ce Amina Jos. Zamantakewa ta jiya ba irin ta yau ba, kyan tarbiyya ta yanzu ba irin ta dace ba. Kuma gyara halaye tun dare bai yi mana ba, 'yan uwana. Wannan shine waƙa.
Wanda so a so shi zai ji daɗi, wanda so a ƙi shi zai yi kuka. Bin ka nake kana guduna, har yau murmushin ka ban gani ba. Na yi gudu, na yi sassarfa, rana zafi inuwa da ƙuna. Na gaza komai, na gaza barci, kun kana tsaida da hankalina. Yaya zan yi samu gulbi a zuciyar ka so ya zauna, da ina da yadda zan yi a zuciya san ka bashi kwana.
Nasarori gaskiya an samu, alhamdulillah. Akwai wanda kake tunanin da ba za ka iya samun ganinsa ba, amma a dalilin waƙa ya yi kiranka, ka taho ga ka gashi kun yi magana. Wanda in ba dalilin waƙa nan ban taɓa tunani a duniya zan samu daman da zan zo in same shi ba. To ɗaya kenan. Don ma an fara cikin friends za su da ganin cewa wannan ma shirme yake yi. So Allah da ikonsa sai ga friends ina da ke zagi na cewa harkar ba ta yi kuma ba zan iya making ɗinsa ba. Sai ga wa'yansu suna zuwa ma suna jiran wai yaushe zan fidda sabon album ɗina. Su da kansu, su da suka ce waƙa ba ta da daɗi a lokacin da nake yi, yanzu suka dawo suna tambaya ta yaushe ne za a fitar da sabuwar waƙa. To ire-iren abubuwan suna da yawa, wa'yansu dai abubuwan da ba za ka iya tuna suka faɗe su ba.
A baya na zo da lahagireto kuna cashewa, a yanzu na zo da waƙar baiko kalar burgewa. Sadiki ya wuri da abar ƙauna ta hayo muna takawa, muna a tarihi muna yin waƙa yau kalar burgewa. Da ni da mai sona a bar yabo guna.
Da ni da angona, mu je miyo auren ƙauna. Tunda an mana baiko yanzu, tunda an mana baiko yanzu, tunda an mana baiko yanzu, zai burge ƙauna. Da ni da kai mai sona, bara ya sunnar manzo. A baya ka zo da lagireto muna cashewa, a yanzu ka zo da waƙar baiko kalar burgewa. Sadiq ya wuri da abar ƙaunarsa yau suna cashewa.
Muna a tarihi muna yin waƙa yau kalar burgewa.
To alhamdulillah, na je Makka da waƙa, ina da yan motoci na dai na hawa, ina da yan gidaje dai ba laifi. Sannan kuma alhamdulillah dai daidai gwargwado dai sarka nan dai da ya kyauta nan dai kana yi. To kin ga wannan nasara ce sosai.
Sanyin marece sama gajimare, isa kashin wace ƙamshin turare, jazaba ta soce mai sa a zauce, so hanzari ya sace yanar ka zuciya.
Masu kallon, kada ku manta dai har yanzu kuna kallon shirin Matasa a Da fatan an yi nishaɗi.
360.
Yanzu kuma za mu dawo a fannin matasa waɗanda suka taimaka wajen ganin sun tallafa ma al'umma ta hanyar haɗa ƙarfi, ko kuma in ce haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Da ƙarfi.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Wajen ganin sun ba da irin nasu gudunmuwar don tallafa ma al'ummarmu.
To amma da na so in ba da labarin irin rawan da kika sha, amma shikenan, ku biyo mu dan ganin wa'anne matasa ne.
Babu ma labarin shi yasa kai shiru.
Eh?
Babu ma labarin.
To in gaya musu?
A babu ma labarin.
Ku biyo mu dan ganin wani irin zakakuran matasa ne wanda suka fito don su ba da gudunmawansu ga al'umma.
Sunana Fatima Askira, ni mutuniyar Borno ce. A can na yi University of Maiduguri na gama, na yi FGGC Potiskum a secondary school ina, sai service ya kawo na Kano, na zo na yi service shekara ɗaya, sai na ɗan samu wani aiki a nan Kano, sai nake ɗan yi dai haka.
Sunana Haruna Mu'azu Muhammad, amma an fi sani da MM Haruna, saboda Mu'azu Muhammad ɗin wannan MM ɗin shine mai da ita MM Haruna, amma rai na Haruna shi yake sa MM Haruna. To an haife ni a 1987, 1987 yawwa. So na fara primary school ɗina a nan Gama Tudu Special Primary School, a nan na yi, sannan koma Commercial Secondary School, Government Commercial Secondary School na Airport Road, a nan na gama secondary school ɗina. Sannan kuma na yi diploma in English Education a CAS Kano, College of Art, Science and Remedial Studies kenan. Bayan nan kuma na je Jami'ar Bayero na yi BA English. So daga nan na yi BA English ina, sai kuma na moving zuwa masters ina. A yanzu dai ina yin masters akan literature in English, akan shi nake yin masters yanzu currently.
Sunana Maryam Dan Agigi, an haife ni a shekara 1989, 3 ga watan March. Bayan an haife ni da shekara ɗaya sai muka koma Saudiya. A nan na zauna na yi dukkanin rayuwa, a nan na yi primary, na yi secondary. Bayan da na yi shekara 18 shine muka koma Dubai. A nan na yi university ɗina, na yi degree ɗina a Skyline University, Business Administration, amma ɓangaren International Business. Bayan nan kuma bayan shekara ɗaya na ɗan fara aiki a Dubai, da na ga ya kamata na zo na yi youth service ɗina a nan Nigeria, shine na dawo. Na dawo na gama youth service ɗina last year kenan October. So shine yanzu dai na fara aikin da nake yanzu.
Da farko dai tun lokacin da na gama secondary school, wato tun da na ina SS1 na fara picking interest akan language. Ina son turanci sosai saboda na lura cewa turanci sai da shi zaka fahimci duk waɗansu subject na makaranta. Shi yasa tun daga nan na fara sha'awar ga cewa na iya turanci. To daga wannan lokacin kuma lokacin ba ni wani background a turanci a komai sai dai ɓangaren Islam haka nan, tun daga an yi makaranta allo an yi islamiyya da waye. To lokacin daga SS1 dai gaskiya na fara ma sanin ma a mecece boko, kuma daga nan ma na fara karatu na sosai. Na a primary school da junior secondary school ba wani ƙwaro ba ne a lokacin, ban fiya wannan ba. To na fara tun daga SS1 na fara picking interest har zuwa SS3. To kuma ina son turancin sosai. To a lokacin ma na fi ba da concentration na ko attention akan turancin. Ko da malamin turanci ne zai zo mana aji na fi concentrating a kai. To lokacin na gama secondary school kuma, to yan unguwanmu da yan layin mu suke cewa ai riƙa dan koyar da su. To ina dan koya mutum abin da mutum bai gane mai je makaranta ya dawo, zan fara tun daga cikin ɗaki na ma na fara. Na fara koyar da mutum biyu, mutum uku daga cikin gidanmu. Muka samu wata nan Gama Tudu Special Primary School a nan unguwarmu take, Audu Uta Brigade kenan. So a nan na fara tattara mutane mutum uku, mutum biyar, mutum bakwai, muna dan sa yar fitila haka da daddare ko a sa kendir a riƙa koyarwa kullum da daddare. To a haka na dan fara, mutane suka fara appreciating din abun. To daga nan ma abin da ya develop, muka dawo da yamma, muka dawo muna yi duk yamma ake yi. So lokacin duk kawai ana yin shi ne haka a matsayin wannan lokacin na gama secondary school. To daga nan kuma abin da ya fara girma sai muka tafi nan Gwagwarwa Special Primary School and Secondary School, tana nan ita ma Airport Road. To a nan kuma da muka fara karatun a nan ya sa makarantar ma Haruna English Language Program, wato HELP kenan. H ɗin farko tana nufin Haruna, E ɗin ta biyu tana nufin English, L ɗin kuma tana nufin language, sannan kuma P ɗin tana nufin program. Haruna English Language Program shine HELP. To na yi shi don a riƙa taimaka mutane ne. So na lura cewa mutane gaskiya ba su da Matsala sosai a boko illa Turanci. Inda boko na zaki koyarwa da Hausa, mutane da yawa za su iya. To amma sai na ga Turanci shine matsalar mu. To yawanci shi sa na buɗe wannan makarantar ɗan fa ina koyar da maza da mata, manya da yara, har wanda ba su yi makaranta ma. In mutum irin drop out ɗin nan wanda suka fara karatu suka wani, na fara ɗan koyar da su a lokacin. To da muka yi muna nan gurgurwa muna yi, to ya kasance mutane ma abin ya expanding. Mun daga mutane waɗansu ma wanda ba 'yan garin ba ma suna zuwa daga Jigawa, daga Kaduna da sauransu. To ya ce to ai tunda a cikin primary and secondary school muke yi, to me zai hana mu samu wuri daban wanda za mu establishing ɗinsa, a ɗan yi moving ɗin abin ya zama up to standard. To shine daga nan kuma muka ɗan matso nan a number 13A kenan, Airport Road, kusa da CAS. To shine muka ɗan kama nan muka yi classroom ɗinmu da waye da sunan muka ƙara developing ɗinta. To daga nan lokacin da fara zuwa na mai da sunan makarantar MM Haruna Institute. To yanzu kuma yana ga cewa institute ya kamata mai da ita ma academy, sai muka mai da ita MM Haruna English Academy. To yanzu a matsayin sunanta yake yanzu.
To abin da nake yi dai ba wani abu ba ne, sai dai in ce taimako ne na mutane marasa ƙarfi. Saboda yanayin yadda mutanen Maiduguri, ko in ce Borno, ko in ce North East gaba ɗaya suka shiga a sanadiyyar Boko Haram. To gaskiya sai na ji kwaɗayin taimako na mutane. Duk da ma dai abin da nake yi ba wai don 'yan Boko Haram ko wayanda abin Boko Haram ya same su ba ne kawai, ina yi ne don taimakon gajiyayyu gaba ɗaya. To amma sai yanzu ya zama mafi aikin da muke yi gaba ɗaya na taimako ne na waɗanda aka koro su daga garuruwansu suka zo suka yi settling a cikin gari. To shine dai ɗan ayyukan da nake yi yanzu. Kuma abin da ya sa na fara aikin nan ba komai ba ne gaskiya, sai dai tausayi da kuma son ci gaban al'umma da kuma jihata gaba ɗaya. Saboda ba wai na karanta abu da ya shafi wannan fannin ba ne, don ni science ma na yi. To amma sai na ga ai shi taimakon ɗan adam ba wai wani abu ba ne da dole sai ka karanta shi ko wani abu. To gaskiya shine na kwaɗaitu da in yi wani abu dai, na samu wani abu yadda kowa da kowa zai iya zo ya yi taimakon gaba ɗaya. Eh to kin san taimako kamar yadda kika ce fanni ne kala kala. Muna taimakawa ta hanyar tattara abinci ko kuɗi ko kayan sawa daga gun mutane waɗanda suke so su yi taimako kuma ba za su iya su je wannan wajen ba. To da muka buɗe wannan, ko in ce na buɗe wannan ƙungiya, sai muke samu wasu suke neman mu ta wannan hanyar saboda mu isar da saƙonsu zuwa ga masu nema. To amma dai wannan ƙungiya gaskiya mun gina ta ne saboda mata da yara. Mata da yara, ta hanyar mu taimaki mata su san 'yan kasuwanci da dai yanayin zaman rayuwa, sai kuma yara ƙanana mu taimaka waɗanda ba za su iya tura yaran makaranta ba, mu taimaka mu ga yadda za mu haɗa gwiwa da wasu mutane ko da gwamnati ne ko da wani dai NGO ɗin, su ma su kawo taimakon su mu tura waɗannan yaran makaranta.
Dama yanzu ina ɓangaren HR da recruitment, ɓangaren consultancy kenan. Kamar idan mutane suna neman ma'aikata, zan iya samo musu ma'aikata. Shine kamar chef, driver, masu aiki, nanny, haka dai. Da kuma kamfanonuwa ma idan suna neman kamar promoters ko sales person, da temporary da permanent duk ina samuwa. Farko lokacin da na zo youth service ɗina, idan na je gidajen 'yan uwanmu haka kamar ina so na gaida su, sai na ga yawancin ma'aikatan da suke ɗauka a gidajen sai ka ga yara ne ƙanana wanda irin ba su fi shekara 10 ba, 11, 12, wayansu ma ka ga 'yan shekara 9. To shine ni a yanda na gani misali a Dubai suna da wani tsari daban. Yanda kamar idan kana son mai aiki, za ka iya zuwa agency ne sai su yi maka applying. Su wayannan ma'aikatan za su zama an musu test, an san daga inda suka zo, suna da garanto, kuma manya ne daga 18 zuwa sama. Sai na ga ai mu kamar muna irin kamar yaranmu kenan, 'yan ƙananan yaran nan ba za su samu ma daman yin ilimi ba, sai dai su je su aikata a gidan mutane. Shi ne na ga to ya kamata mu ma mu irin canja wannan yanayi da mutane suke. Maimakon su ɗauki yara ƙanana, za su iya zuwa nan agency su samu matasa su ɗauke su su ringa yi musu aiki. Wayannan ƙananan kuma a ƙyale su je su huta, su nemi ilimin su suma yanda za su amfanar da al'umma. Farko da na fara buɗe office ɗin nan, samun mutane da wahala, amma kuma with time da muka fara raba flyers ɗin office ɗin, irin muna zuwa wurare inda mutane suke da yawa kamar irin su Badawa ko su Sabon Gari haka.
Ba nan muke zuwa mu rarraba flyers ɗinmu kan cewa muna neman masu aiki ko muna neman wanda yake son ya aikin kuku ko wanda yake son ya aikin driver. Sannan kuma ina da mutane daban wanda su ma suna kawo min mutane idan saboda suna zuwa gidajen su ne su ce suna neman aiki, su kuma sai su kawo su wajena, sai su ce to ga wayannan suna neman aiki. A haka muna samun walk-ins da yawa wanda suke zo su ce suna so a nemo musu aiki.
To, shi aikin tallafawa matasa aiki ne da yake da faɗi. Dan aka ce aikin tallafawa matasa, dan ya zama aikin tallafawa al'umma kenan gabaki ɗaya. Dan matasa su ne al'umma. Sannan kuma matasa su ne wanda za su sa su tallafa wajen ci gaban al'umma. So matasa da al'umma gabaki ɗaya da al'umma suna tafiya a tare. Shi kuma aikin matasa da al'umma aiki ne wanda yake ba na wai gwamnati ita kaɗai ba. Aiki ne wanda matasa za su zo su haɗa kai su shiga cikin ƙungiyoyi masu zaman kansu saboda kada a tsaya sai gwamnati za ta yi mana komai. Yauwa, to misali dai zan fara daga kan kamar ƙungiyar mu ma daga farko, saboda ƙungiya ce wanda gabaki ɗayan mu matasa ne muka zauna muka yi tunani muka ga ya kamata mu zo mu kafa wata ƙungiya wacce za ta dinga janyo hankalin matasa da kuma matsalolin da suke fuskanta wajen su zo a tallafa al'umma. So abin da ya sa kuma na ce matasa suna ba da gudunmawa wajen ci gaban al'umma shine wannan ƙungiyar mu tamu dai daman tun farko ma mun sa mata ba ƙungiya ce ta riba ba. Yawanci dukkan mu da gabaki ɗayan mu 'yan aikin sa kai ne, wanda ba muna yin aiki ne don wani riba ko kuɗi ko wani abu ba. Aiki ne ake yi don aikin sa kai. Matasan nan namu duk lokacin da wannan ƙungiya tamu in particular, duk lokacin da muka kirawo matasa muna da wasu abubuwa da za mu yi, gaskiya suna ba da gudunmawa kamar ta wajen yadda suke ba da lokacinsu da ƙarfinsu, wani sa'in ma har da abubuwa wanda dai za a gudanar da harkokin ci gaban al'umma. Wannan kuma harkokin ci gaban al'umman da matasa suke bawa ya taso tun daga kan tallafawa wajen marayu da kuma aikin al'umma. Sannan kuma da akwai abubuwan da ake na makaranta kamar irin wanda ake kira a dan faɗa turanci kamar a career guidance, wanda shine dan mu dukkan mu dai matasan nan muna zuwa yawanci makarantu na sakandare na mata, musamman 'yan aji shida wanda sun kusa gama. So muna ba su gudunmawa wajen mu ganar da su ta hanyar abubuwan da ya kamata su karanta idan sun gama makarantar sakandare. Sannan kuma da akwai ayyukan da muke yi na tallafawa mata wanda aka mutu aka bar musu marayu a hannunsu, wanda yawanci mazajen nasu sun mutu sun bar su ba su da abin da za su ci da su na yau da kullum. So matasanmu mukan je cikin al'umma mu zaƙulo irin wannan mata da su kansu marayun mu ba su gudunmawa wacce ta dace.
To masu kallon mu, akwai matasa waɗanda suke da fasaha da basira, akwai kuma waɗanda suke haɗa ƙarfi da ƙarfe, akwai kuma ƙungiyoyin masu zaman kansu waɗanda su ma fa ba a bar su a baya ba, suna taka gwaggwaɓar gudunmawa wajen ganin
Gaskiya ne. Don ba ƙaramin ƙoƙari suke yi ba.
Ƙwarai da gaske. Yanzu za mu kawo muku daban-daban ko kuma in ce irin waɗannan ƙungiyoyi da dama waɗanda muka riga muka tattauna da su don ganin irin nasu gudunmawar da suka bayar.
To ku biyo mu.
Sunan ƙungiyarmu Pyramid of Hearts. Tana nufin a Hausance ana nufin dalan zuciyoyi, kuma duk abin da aka ce zuciya dai an san me ake nufi. Abu ne da ya shafi me kake so ka yi, me za ka yi. Kuma ƙungiyar nan tamu mun fara ta ne gaskiya kaman wasa. Akwai abokina wanda lokacin muna bautar ƙasa, sunan shi Dare. Muna zaune kawai ana hira, sai muka ce a me ya kamata mu yi don mu ma mu rinka ba da namu gudunmuwan ga community namu. Shi maganan gaskiya ba Bahaushe ba ne, Bayarabe ne daga wata jihar, amma ya zo Kano bautar ƙasa. Sai muna zaune ga ato shi ma ya zo bautar ƙasa, me za mu yi don mu taimaka a jihar Kano? Kawai sai idean ya zo mana cewa bari mu yi wannan ƙungiyar. Shine muka samu da suna Pyramid of Heart. Muka fara ƙungiyar ne kaman a Facebook.
Gaskiya muka fara ta da zummun kawai ya za mu yi mu haɗin kan matasa. Asalin burin ƙungiyar kenan. Ya za mu yi mu haɗa kan matasa, mu rinka ba su shawarwari akan yanayin rayuwar zamantakewa, karatu, aiki da kuma abubuwan ci gaba na rayuwa. Asalin ƙungiyar kenan yadda muka fara ta.
Ƙungiyarmu dai, wato Sickle Cell Community, ƙungiya ce da ni na founding, ko na ce ni na kawo shawaran yadda za a kafa ta. To ita dai Sickle Cell Community, zama muka yi muka ga za ka ga duk wata ƙungiya ta tallafa masu larurar sikila, za ga yawanci ba masu larura a ciki, sai dai wanda ba su da larura su fito su dinga cewa ga abin da masu larura suke nema. To amma bayan mu da kanmu mu muka san mecece wannan larurar, sannan kuma me muke so. So sai muka ce bari mu haɗa kanmu mu buɗe wannan ƙungiya don saboda mu tallafa wa kanmu imu imu, ba sai mun jira wasu daga waje sun zo sun taimaka mana ba.
An kafa wannan ƙungiya ranar ga watan Disamba 2010, kuma a taƙaice manufofin wannan ƙungiya shine haɗa kan matasan Arewa, saboda yanayin zamantakewar Arewa, matasan Arewa da kuma yanayin addini da al'adu da jinsi. Shi ya sa muka ga dacewar mu zo mu haɗu mu kafa wannan ƙungiya domin ya zamanto a ce muna tafiya ɗaya ba tare da bambancin addini ko nuna na jinsi ba.
A takaitaccen tarihin wannan ƙungiya a taƙaice shine ta faro asali ne daga wani shiri da aka yi tsakanin hukumar raya al'adu ta Birtaniya, wato British Council, da kuma ƙungiyar da ake kira Voluntary Service Overseas, wato ƙungiya ce wadda take gudanar da aikin sa kai na musamman a duniya gaba ɗaya. Daga ciki sai aka ɗibi wasu daga cikin 'yan ƙasar nan, wanda ina ɗaya daga cikinsu, wanda aƙalla a kowane jiha ana ɗaukan mutum ɗaya a duk Najeriya, mutum ɗaya ake ɗauka a kowane jiha, kuma sannan mutum tara ake so. So Allah ya sa ni na zo daga Kano, sannan kuma wasu suka zo daga sauran jihohi. To sai muka haɗu bayan mun dawo daga wannan shiri, sai muka ga yana da kyau abin da muka koya na aikin sa kai mu dawo da shi wato a cikin al'ummarmu, mu aiwatar da shi. Ma'ana irin abubuwan da suka shafi ci gaban al'umma, musamman abin da ya danganci zaman lafiya da kuma aikin sa kai domin ci gaba da taimakon marayu da sauransu.
Alhamdulillah, ita wannan ƙungiya an fara ta a 20 ga watan 10 hijira ta 2014 aka fara wannan ƙungiya. A taƙaice ta haura kusan shekara ɗaya kenan yanzu, kuma ƙungiyar nan ta fara da membobi guda 10, wanda a halin yanzu ƙungiya ce wacce tana da kusan coordinatoci a kusan ƙananan hukumomi fiye da 15 a jihar Kano.
Lokacin 2009 muka buɗe page na Facebook, kamar mutum huɗu biyar haka muka buɗe pejin namu. Amma yanzu maganar da nake maka, muna da aƙalla wajen mutum sama da 25,000 wanda suke bin mu a wannan pejin namu. To daga lokacin ne zuwa 2010 sai muka ga to me yasa ba za mu ɗau ƙungiyar nan ta tafi zuwa wani level ba, maimakon a ce kawai a iya Facebook za mu tsaya muna tattauna da matasa 'yan uwanmu. Sai muka yi tunanin cewa ok, to bari mu ga me za mu yi don mu ƙara ta gaba. Shine muka fara tunanin mu taimaka inda za mu rinka zuwa mu nemi gidan nakasassu, mu nemi gidan masu gajiyayyu, gidan yara da sauransu, don mu je mu ba da namu gudunmuwan. To a lokacin ne harka kuma ta taimako tana buƙatar kuɗi, kuma gaskiya ba mu da kuɗi. Shi lokacin mun gama bautar ƙasa, an dai ɗan fara aiki, amma dai aiki ana ta ƙoƙarin yadda za a taimaki juna. Sai muka fara tunanin to abin da za mu yi, mu nemi abokanan mu man da wanda suke cikin ƙungiyar da wanda ba sa ciki. Ni sai in ce wa abokanai na, to mai 10, mai 20, mai 30 kawo.
Me za a yi? A'a, za mu ba da gudunmuwa ne ga gajiyayyu. Shi ma muka tara haka, kafin ka sani sai ka ga mun tara ji ƙungiya. Taron mu na farko mun tara kuɗi akalla ya kai ₦11,000 a lokacin nan. To a wannan ₦11,000 shine muka tashi muka je muka sai kayayyakin abinci, muka sai kayan toiletries da kayan su da sabulai da sauransu da yawa, kayayyaki muka hada. Shine muka fara ziyartar gida na farko a Kano, Tori Home. Tori Home gida ne na nakasassu na yara.
Eh to, a ayyukan dai kaɗan daga cikinsu shine wato haɗa tarurruka wurin wayar da kai ga matasa. Misali, ko a zaɓe da ya wuce na 2015 nan da aka yi, za ki ga cewar ana ta tsoron cewar a rigima za ta iya faruwa, kuma suwaye a kan gaba wurin tada rigima da rikici ko ake amfani da su? Matasa ne. To idan aka kira su kuwa, kamar yadda muka yi, mun kira su, mun haɗa tarurruka, mun wayar da kansu cewa a zaman lafiya yana da mahimmanci, kada ku yadda wasu misali gurɓatattu daga cikin 'yan siyasa, don ba kowane ɗan siyasa ne gurɓatacce ba, su zo su yi amfani da ku domin cimma burinsu na siyasa. Ku tabbatar da cewar an zauna lafiya, kun yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da sauransu. Kuma alhamdulillahi mun ga kyakkyawan sakamako, tun da gashi an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya. Ko ga lokacin da aka canja lokacin zaɓe ɗin nan, aka wato ƙara lokaci na sati 6. A wannan gudunmawa mun bayar sosai ta wannan ɓangare, saboda mun haɗa kai da sauran ƙungiyoyi ma na jihar Kano domin mu tabbatar da ganin cewar mun yi shirye-shirye na wayar da kan matasa. To fa bayan wannan abu da ya faru, ba kuma za mu fito ne mu fito da gora da makamai mu ce mu ba mu yadda da ɗaga zaɓe ba. A mu ɗauka wannan Allah ya sa ne haka ne ya fi alkhairi, mu ba da haɗin kai, komai lokaci ne. Kuma alhamdulillahi mun yi. Wannan shine kaɗan misali daga ciki. Sannan mun shirya wani shiri da muke kiransa Peace for All, wato zaman lafiya na kowa, inda mukan tara matasa daga ɓangarori daban-daban. Idan na ce ɓangarori daban-daban, ɓangarorin nan ya haɗa da abin da ya shafi addini ko abin da ya shafi ƙabila da ɓangare. Misali a ce wannan yana Sabon Gari, wannan yana cikin birnin Kano misali. Mun haɗa wannan abu domin ganin cewar mun kawo ci gaba dangane da abin da ya shafi zaman lafiya. Tunda mun hakikance cewa idan ka kira matasa kai abun tare da su, saboda su ne suke cikin wannan abu, ka sa su a ciki, to insha Allahu za ka ga cewa an samu fahimtar juna.
Abin da muke a ƙungiya shine wayar da kai akan larurar nan ta sikila. Sannan kuma muna tallafawa su kansu masu larura da shawarori da kuma gudunmawa da kuma magunguna da kuma yadda za su yi kada larurar nan ta zama musu kamar cikas a rayuwarsu. Sannan kuma ƙalubalen da muke samu gaskiya shine mutane da yawa ba a ba wannan larura muhimmanci ba har yanzu. Wasu ma har yanzu ba su san mecece wannan larura ba. So al'umma gaskiya har yanzu ba a wani sa ƙarfi ana magana akan wannan larura ba, ko kuma a san yadda za a dinga kiyaye ta, kamar dai yadda ake yin yanzu maganan auren genotype testing, wato gwaji kafin a yi aure. A mutane har yanzu ba su san yaya ake gwajin nan ba kuma mecece amfanin wannan gwajin. To mutane ya kamata gaskiya su san mecece, saboda kin ga larurar nan yanzu ƙara haifan masu shi ake da yawa. To kin ga ana daɗa haifan masu shi, ana daɗa samun matsala. To muna so mu faɗakar akan a rage yawan haifan masu larura nan, sannan kuma wanda aka riga aka haifa ya kamata a san yadda za a yi a tallafa musu, saboda masu larurar nan mutane suna tunanin kawai wai magunguna ake buƙata. Ba shi ba ne kawai muke buƙata gaskiya, saboda masu larurar nan akwai abubuwa da yawa da yake damun su, ba kawai magani ba, saboda shi kanshi a cikin al'umma akwai wani kallo haka da ake musu, sannan kuma akwai rashin kulawa da yake a ciki sosai.
Idan aka duba za a ga cewar wannan harka ta furniture a da a jihar Kano yawanci 'yan waɗansu ɓangare ne na ƙasar nan suke wannan haraka. Daga baya a sannu a hankali aka sami mutanenmu 'yan usulin jihar Kano suka shiga cikin wannan harka, suka koya a hannun waɗannan ƙabilu har.
Har ta kawo yanzu idan ana maganar masu wannan harka a wannan jiha ta Kano, to kusan kashi 95 Hausawa ne, Hausa Fulani mafi akasarinsu. 'Yan usulin wannan jiha su suke wannan haraka. Su ƙabilun sun koma kuma su ne tsiraru yanzu a cikin harkar. To akan haka muka ga cewar ya dace da muka duba muka ga cewar ana shigo da kayayyakin waje daga Dubai na furniture, ana shigo da su, ya kasance mu namun baya tafiya kamar da ya kamata a halin yanzu. To sai muka duba muka ga cewar to menene ya kawo mana naƙasu? Sai muka gane cewar naƙasun nan ainihin rashin samun shigowar gwamnatoci da manya-manyan masu kuɗi da manya-manyan kamfanoni wajen haɓaka wannan harkar domin harkar ta ci gaba. To yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka shawarta muka ce to wannan ƙungiya za mu fito da ita da nufin babban manufarta da burinta shine a bunƙasa wannan harkar ta kai matsayin da kayayyakin nan na waje da ake shigo da su a daina shigo da su, mu mu wadatar da gida da irin duk irin wani furniture da ake buƙata a Najeriya in Allah yadda.
So kusan nasarori dai kisan tunda ita wannan ƙungiya an kafa ta ne don matasa, kuma domin a sama wa matasa ɗan abin da za su yi, tunda mu ba za mu ce za mu gaba ɗaya matasan arewa za mu sama musu abin da za su yi ba. To amma tunda aƙalla ba a ƙasar ba duk wata 3 muna yaye ɗalibai wanda muka koya training aƙalla 200, 250. So kin ga wannan ba ƙaramar babban nasara ba ce a yanda ƙasar nan take tafiya. So kusan babbar shawarar da nake so na ba wa matasa, kar su dogara da gwamnati, domin gwamnati ba za ta iya ba su abin da suke buƙata ba. Wannan sana'o'in hannu shi ya kamata matasa su sa a gaba, domin shi ne kaɗai zai iya rage zaman banza a arewacin Najeriya da kuma sauran sassa na Najeriya baki ɗaya.
To alhamdulillahi, matasa ala kulli halin koyaushe daman ita ƙasa a kansa take ginuwa. Idan an tarbiyyantar da su an sama musu sana'o'in hannu, to shine ƙasa za su samu ci gaba. To duba da irin wannan yanayi, wannan ƙungiya tana ƙoƙari matuƙa a ainihin wajen janyo matasa a cikin lunguna waɗanda musamman an yi hutun makaranta ba ma so mu ga yara na yawo a lunguna. Mukan janyo su mu faɗakar da iyayensu su kawo su koyi sana'an nan. Kuma sannan daga vocational training centers ana kawo mana mutane mu ba su training. In mutum kujera yake so ya koya, in ma gado yake so ya koya, za a ba shi training kyauta, ba ma karɓan sisin kwabo. Kuma sannan daga makarantu ma ana turo mana ɗalibai irin na technical colleges haka wanda suke yin carpentry, za su zo nan mu karɓe su su yi hutu, su yi koyi wannan sana'a, su yi assessment wanda za su koma da shi makaranta, wanda malamansu za su sa musu hannu akan cewar sun zo sun yi wannan hutu a wajenmu. Kuma muna kira ga matasa da duk waɗansu ƙungiyoyi, don duk abin da muke so ya kasance shi matashi ala kulli hali ya samu abin da zai a hannunsa. A halin yanzu ma akwai matasa kusan sama da 500 waɗanda yake a hannunmu wanda suke training kyauta suke a hannunmu.
Maganan gaskiya, duk a rayuwa babu abin da ya fi bayarwa, kuma idan kana bayarwa shine za ka samu buɗi. Amfaninmu kenan gaskiya, saboda ba mu da wani, tunda muke gaskiya mu'amalar nan tamu ba mu taɓa zuwa mu samu wani hamshakin mai kuɗi ko wani ɗan siyasa ko wani daga gwamnati mu ce mana wani abu ba. Amfaninmu shine idan mun samu ₦10, me mu za mu ba yar a cikin goman nan mu ba da namu contribution ga community ɗinmu. So shine amfaninmu. Kuma kira da zan yi ga matasa a rayuwa, kulli yau man kakkace wai sai ka yi arziki, sai ka samu kuɗi sannan za ka iya taimaka na ƙasa da kai. Zan iya tuna lokacin da muka fara intending cewa za mu yi wannan taimakon, duk cikinmu da ni da abokin nawa babu mai ₦10,000, kuma mun yi project a lokacin nan sama da na 10,000. In ka ce lokacin mu fito da 10,000 ka ba mu aiki. To amma alhamdulillah, saboda ka ɗau niyya ka ce za ka yi, to kuma ka yi. So a kulli yaumin kar mu matasa mu ce wai lallai lallai sai mun tara kuɗi sannan za mu taimaka na ƙasa. Taimaka na ƙasan shi zai sa ka tara kuɗin.
Me za a gaya musu?
To masu kallon mu, duka duka dai za mu ce a nan za mu naɗa tabarmar shirin namu na wannan mako. Da fatan matasa na gida sun gani, kuma abin da suka gani zai ƙarfafa musu gwiwa wajen ganin su ma fa sun tashi tsaye sun taimaka ma kansu da kuma ma al'ummar mu gabaki ɗaya.
Gaskiya ne. To amma da ƙarshe baki faɗi saƙon Arewa 24 ba na bibiyan su a shafinsu na Facebook ko?
Kwarai da gaske, duka dai shafukan zumunta.
Da kuma Twitter handle. Yawwa. To wannan saƙon ke aka ba kuma baki bayar ba.
To tunda dai ai ni da kai muke tsana, sai ka bayar.
To yanzu sai ki ba su.
Masu kallon mu, za ku iya sake tuntuɓar mu a dukkan shafukan zumunta na Arewa 24 da muke da su. A madadin shirin Matasa 360 da duka dai dukkan waɗanda muka taimaka wajen ganin shirin ya iso gare ku, muke cewa sai mako na gaba.
Mu zauna lafiya.